Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana a kan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci da fatan mun mata lafiya. Ga kanin labaran da muke tafa da su. 'Yan ta'adda sun sake garkuwa da mutane kusan 100 a jihar Kaduna ta Najeriya. Majalisar Dokokin Gambia na shirin rushe dokar da ta baiwa mata kariyar yi masu kaciya. Sannan ƙasashen duniya sun fara bayyana ra'ayoyinsu game da nasarar Vladimir Putin na Rasha karo na biyar. To, kanin labarin kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. 'Yan ta'adda sun yi awon gaba da mutane 87 a wani sabon hari da suka kai mazaɓar Tantau ta ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna. Yayin harin sun kuma yi wato sun ɓalla shaguna tare da sace kayan abinci da sauran kayayyakin amfanin yau da kullum. Wani mazaunin garin na wato Tantatu da ya nemi a sakaya sunansa, wanda aka ɗauke matarsa da 'yar uwarsa yayin harin, ya bayyana mana halin da suke ciki yanzu haka.
Wallahi tsakani da Allah muna cikin tashin hankali marar misaltuwa. Yanzu haka babu abin da ake sai dai masu kwashe kaya suna barin gari saboda babu wasu jami'an tsaro, babu wani jami'in tsaro da ke cikin yankin gaba ɗaya. Jiya da daddare mun yi yunƙurin kiran jami'an tsaro, sun shigo garin kusan ƙarfe 11 da wani abu. Abin da ya faru tun 10:30 amma ba su zo ba. 11 ya wuce sannan suka shigo garin. Kuma ba wani nisa ba ne zuwa hedikwatar ƙaramar hukumar. Jami'an tsaron sun zo sun kwana a cikin garin, amma daga inda suka kwana suka yi kwana da motocinsu suka koma. Babu wani jami'in tsaro da ya yi ƙoƙarin girmama mutane domin ƙwato mana haƙƙinmu ko a ƙwato mana mutanenmu. Haka muke zaune ciki kawai sai abin da Allah ya yi da mu. Ni yanzu da nake faɗa maka, wallahi an tafi da matata da ƙanwata. Kiran da muke yi ga mahukunta, don Allah don Annabi su yi wa Allah su kawo mana ɗauki, a ba mu koda wasu jami'an tsaro ne waɗanda za su kula da yankinmu. Yankin daga shi sai daji, amma a nan ne aka fara kidnapping a jihar Kaduna, amma babu wanda ya taɓa kawo mana ɗauki. Haka suke cin karensu babu babbaka, kuma babu wanda ya isa ya tanka musu wallahi.
Wani mazaunin garin Tantatu da ya nemi a sakaya sunansa kenan. Gwamnatin Najeriya ta ce nan gaba kaɗan 'yan ƙasar za su fara shigar da doya daga China, duk da cewa ƙasar ke da kaso 67 na yawan doyar da ake fitarwa a duniya. Babban sakataren ma'aikatar noma da raya karkara Ernest Umakhihe shi ne ya bayyana hakan yayin da yake bayani a wajen taron masu ruwa da tsaki kan harkokin noma da ya gudana a birnin tarayyar ƙasar Abuja. Ya ce a yanayin yadda China ta shiga kasuwar cinikayyar doya a duniya da ƙarfinta da kuma irin tasirin da take da shi a kasuwa, za ta iya cika kasuwar Najeriya da doya da take samarwa. Ya ce wannan shine lokacin da ya kamata a ce 'yan Najeriya sun mayar da hankali wajen noman doya, la'akari da farin jinin da take da shi a ƙasashen duniya da kuma kuɗaɗen da ake samu. Biyo bayan kashe sojoji 16 da wasu ɓata gari suka yi a yankin Neja Delta a makon jiya, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci rundunar sojin ƙasar da ta zaƙulo waɗanda suka aikata wannan aika-aika domin su fuskanci hukunci daidai abin da suka aikata. Domin sanin halin da ake ciki dangane da wannan umarni, muka tuntuɓi wani tsohon jami'in sojin Najeriya mazaunin yankin, ga kuma abin da ya shaida mana.
Gaskiya ana cikin halin ɗarɗar saboda bayan da za a ce an kashe sojoji a waje, mutanen gari hankalinsu ya kwanta. Matsalan da ake samu har yanzu ba a gaya ma mutane amfanin soja ba a wannan yanki na Niger Delta. Suna ganin sojoji kamar abokanan gaba ne. A wajen kare mutane an kashe soja, shugaban ƙasa ya ba da doka cewa a fito da mutanen da suka kashe kuma a je a ta kowane hali. In ka ce ta kowane hali, ka san akwai wanda ba su ji ba su sha ba za a taɓa su. Kuma in an taɓa su, tabbas ka san sojojin sake samun abokanan gaba. Ta kowane hali ba zai yiwu ba, za a ƙara jefa area ne a cikin wani babban matsala, kuma abin da ake ƙoƙarin a kawar kenan.
Zuwa yanzu akwai nasara da aka fara samu dangane da gano waɗanda suka aikata wannan aika-aikar?
Aika aika fa an san waɗanda suka yi, saboda ba yanda za a yi a kashe soja mutum 10 a cikin wannan community. Akwai wanda duk ƙiyayen da suke ma soja sai wasu sun fito sun ce su wane ne, an san su, sai dai sun gudu ne. Amma tabbas su 'yan community da kansu in an lallaɓe su an nuna musu cewa ba za a zalunce su ba, to za su nunnuna inda wannan mutanen banza suke.
Wani tsohon jami'in soja kenan mazaunin yankin Neja Delta inda ɓata gari suka kashe sojojin Najeriya 16 makon da ya gabata.
Gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar da ta sanar da kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaro da ke tsakaninta da Amurka ta buƙaci mahukuntan Washington da su gaggauta janye dakarunsu sama da 1,000 daga ƙasar ta Nijar. Sanarwar da mai magana da 'yan majalisar sojin ya karanta ta ce dakarun na Amurka na zaune ne a Nijar ba kan ƙa'ida ba. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ƙarin bayani.
A cewar Colonel Major Ahmadu Abdulrahman, yarjejeniyar na tilastawa Nijar biyan maƙudan kuɗaɗen haraji don ɗaukar ɗawainiyar zirga-zirgar jiragen Amurka, duk da cewa Nijar ba ta da masaniya a game da abin da Amurkawan ke yi a cikin ƙasar.
La présence américaine sur le territoire de la République est
Kasancewar sojin Amurka a Nijar abu ne da san baya kan ka'ida, domin kuwa ba wata yarjejeniya, illa kawai wata wasiƙa da Amurkan ta rubuta a matsayin sanarwa tare da tilasta jibge dakarunta a cikin ƙasar. Idan aka dubi wannan yarjejeniya, za a fahimci cewa tun daga farko an tsara ne da rashin adalci, sannan ba inda aka yi la'akari da buƙatun al'ummarmu.
Wannan sanarwa dai ta biyo bayan ziyarar kwanaki 3 da wata tawagar jami'an Amurka ta kai a Yamai, inda Ahmadu Abdulrahman ke cewa Amurkan ce ta tilasta wannan ziyara ba tare da lamuncewar ƙasar Nijar ba, yayin da ya yi watsi da zargin da Washington ke yi cewa mahukuntan ƙasar sun ƙulla yarjejeniyoyi da Rasha da kuma Iran a asirce.
Le gouvernement du Niger regrette la volonté.
Gwamnatin Nijar ta yi mamaki matuƙa a game da yadda ake ƙoƙarin hana ƙasar yin hulɗa da ƙasashen da take buƙata a daidai lokacin da Amurka ta yanke shawarar kawo ƙarshen duk wata alaƙa da ke tsakaninta da Nijar. Nijar ta yi Allah wadai a game da barazanar ɗaukar fansa da Amurka ke yi mana, kuma hakan ba abin da zai haifar face lalata abin da ya rage na alaƙar da ke tsakaninmu.
Alakar da ke tsakanin Nijar da ƙasashen Rasha da Iran ba inda suka saba wa dokokin ƙasa da ƙasa, to amma zirga-zirgar da Amurkan ke yi da jiragenta a cikin Nijar sun yi suka saba wa ka'ida a cewar Ahmadu Abdulrahman.
Firaministan Mali Choguel Maiga ya buƙaci manyan wato ya gayyaci manyan ƙusoshin jam'iyyun siyasa na ƙasar don gudanar da wani taro na musamman a ofishinsa. Maiga ya gayyaci mutanen ne don neman goyon bayan su a ƙoƙarin da ake na mayar da gwamnati hannun farar hula da kuma neman shawarwari kan rawar da yake takawa matsayinsa na shugaban gwamnatin. Sai dai kuma bayanai sun ce wasu daga cikin 'yan siyasar sun shure gayyatar ta Maiga, a cewar su yanayin tafiyar da shugabancinsa, wato yanayin yadda yake tafiyar da shugabancinsa bai yi daidai da tsarin demokuraɗiyya ba, tare da kafa hujja kan laifukan da ya aikata a baya. Takardar gayyatar ta nuna cewa wannan gayyata ta samu amincewar shugaban gwamnatin sojin ƙasar Assimi Goita.
RFI.
Wani sabon rikici da ya barke tsakanin sojojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da 'yan tawayen M23 ya raunata dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a gabashin ƙasar mai fama da rikici. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Babbar jami'ar tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a Congo Bintu Keita da ta sanar da lamarin, ta ce ɗaya daga cikin dakarun wanzar da zaman lafiya ya samu mummunan rauni a harin da aka kai ranar Asabar. Shaidu sun ce bayan ɗan kwanciyar hankali da aka samu, wani sabon rikici ya sake barkewa a gabashin Goma da ke lardin arewacin Kivu ranar Asabar. Sai dai ƙura ta sake lafawa da yammacin Lahadi. Wani sojin gwamnatin Demokradiyyar Congo ya shaidawa kamfanin dillancin labaran AFP cewar jami'an na Majalisar Ɗinkin Duniya sun samu raunuka ne bayan rokoki da mayaƙan 'yan Ventura suka harba ya fada cikin sansaninsu da ke Sake. Rotoni suka ce mayaƙan 'yan Ventura sun harba rokoki birnin ne a matsayin martani kan harin da mayaƙan sa kai na Wazalendo da ke goyon bayan sojojin gwamnati suka kai musu.
An gaishe ka Ahmad Abba. 'Yan majalisar dokokin Gambia na shirin janye dokar da ta haramta yi wa 'ya'ya mata kaciya, dokar da ke zaman kariya ga miliyoyin 'yan mata, matakin da ake fargabar cewa wasu ƙasashe za su yi koyi da shi. A wannan Litinin, mambobin majalisar ke shirin kaɗa ƙuri'a kan ko za su soke dokar da tuni ƙudurinta ya samu karatu na biyu, matakin da ƙwararru kan kare hakkin bil'adama da lauyoyi masu fafutukar kare haƙƙin mata da su kansu mata ke cewa yana barazanar dawo da al'adar tauye haƙƙinsu ta kakanni.